To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Kano da Dutse. Eh, Asma'un Jigawa ba. Gana Allah ya kawo ni tare da ita kanta bazawara. Faɗi da kanki.
Bazawara yar ƙauye.
Da kanki zaki riƙa faɗi, saboda ni na faɗa sai ta yi zama wata iri, wata haka, wata haka, wata can haka. Eh, kuma Universal ce daga Birnin Kudu, daga Gumel, daga Hadeja, daga Ringim. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Mun ji inda aka kai amarya, kowa da kowa ya watse, ango ya taho gida. To ya aka ci gaba da tattaɓarza?
Kenan da daddare ya zo ya ce bari ya je ya siyo kaza. Na gani yana ta ɗan rawar kai dai haka, ga abin da yake nufi, sai nake ce masa ba na sallah. Sai ya zaba. Eh, ba na yi, da gaske ba na yi. Sai ya zabura, ran shi ya ɓaci, ya kama faɗa, wannan irin aure ne haka, ita amarya ai ya za a ce wacce irin amarya ce ba ta sallah. Sai na ce a'a, saboda abin ni na tsara wa kaina, to me yasa ban gaya mai ba a ɗaga. Ya za a ce an yi aure amarya ba ta sallah? Shi yasa dama da ya gama kwarara da alamar kaman yanayi shine yake ta addu'a Allah isa ba ni bace, ashe ni din ce. To shi ba amarya bace ba ma zai siya kaza ba. Sai na ce to ya fasa siya. Na ce ba komai, kar ka siya. Shikenan duk siyan kaza muka kwana dai a haka, yana jin haushi na ba na sallah. To shikenan dai har gari uwa dai har na zo na fara yin sallah din. To aka zo aka koma daidai a haka dai. To sai kuma wani fishin dai ban san na me ba a lokacin. Ashe wai ranar da aka fara ma'amala wai na samu juna biyu.
Ya ce?
Ya ce mun.
To shi ya sani kenan.
Haka ya ce ya sani. Ya sani. A'a. To madadin ka dinga ganin mutum cikin walwala haka da fara'a da farin ciki, sai ka dinga ganin wata ran damuwa ta ran yayi tukun. To tambaye shi menene ma, ya ce mun ba komai.
Kuma ke hakan ne an samu?
Ito ai a lokacin ba zan sani ba. Gaskiya ban sani ba ni dai a jikina gaskiya. Tunda dai sai ya dan kwana biyu in ma laulayin ne kake fara.
Shi dai kawai ya faɗa.
Yawwa, ya faɗa mun a lokacin. Daga baya ne ma ya ce min ai ranar ne aka fara sa a ranar da aka wannan aka fara samu. Shikenan na ganin shi dai cikin kunci haka dai aka ɗauki kwanaki. To ɗan abu in kai a gwale ka, in kai ɗan me dai haka dai ba dai wani mutunta haka da darajawa sosai, duk dai kana dai kau da kai kana haƙuri tunda an riga an yi auren, to ya za ka yi? Sai yayi na suka ce za su zo gani na. So lokacin dama na zo da wayata, to na ma wata 'yar gidan yayata alƙawarin wayar.
Za ki ba?
Sai na cire layuka na yi, tunda an ce min za a siya min waya. Tunda 'yar ƙarama ce. 'Yar ƙarama ce.
Kafin wayar taki ta zo kika ba
Sai na bada ita, na mata alƙawarin tunda na zaci a auren za a ban kan auren. So kin ga na ci kuma ina zuwa za a siya mu, sai na bata tawa. Tunda ya zai canza min layi da waya. Sai na ba wannan 'yar uwar mahaifiyarta da ta kwana ta tafi mata da ita. So ya zama ba ni da waya. Sai suka kira shi za su zo jibi. Ya ce yana gida ne, ya ce baya gida. Aka ce to ya gaya min za su zo. A'a, bata gaya mai ba a ranar. Sai ta ce to in ya dawo ya haɗa ni da ita. Da ya dawo sai ya ƙi min magana. A'a, sai ta ƙara kirawa shegari ana igo ba za su zo kenan. Sai ta ce masa go. Yana gida ne, yana gida, ana jin shi, sai ya ce mata baya gida. Na ji muryar yayata kuma ra'ayin ra'ayin na ce a'a. Da ya gama waya ya kashe, sai ta ce masa yaushe muka fara haka da kai, yayata wata kira ka ce min ba ka ce mata baka gida. To sai ta ƙara kira har ta kashe, sai ta ƙara kira. To ka gaya mata gobe za mu zo, ni dama jiyan na kira ka ne mi magana saboda a gaya mata za mu zo gobe. Tunda kin ga na ce miki ba a zo da yan uwana ba, za su zo su ga inda nake. Shikenan sai i kashe waya ya ɓata rai. Banda wulakanci ma da shirme da jahilci irin na yan ƙauye. Zaka kama ka zo gidan mutum ne, rayuwar birni ba rayuwar ƙauye ba. Sai ana gobe ma zaka gaya mai, ba za ka gaya mai tun wuri ya tanade ka ba.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Na ce yan uwan nawa ne jahilai? Sai raina ya ɓaci. Ni shiru na daina mai magana, shi ma ya daina min magana. Shikenan washe gari da ya tashi, dama ₦100 yake bani kuɗin cefane.
Akwai abinci?
Eh, muna da abinci lokacin. Sai bani ₦100 kuɗin cefane. Za mu yi baƙin nan ɗarin nan i bani.
Ba ma da tausayi Rayuwar gaba ta yi.
Ta.
Ya tafi. To dama da ɗan kuɗi na a wuri na na ɗauka na yi musu abinci. Suka zo. To da suka zo akwai yayata ɗaya da take haka wata ramammiya wacce take ba. Sai ta ce da daddare ta ce ita wallahi ba za ta kwana a ƙasa ba. Ba za ta kwana a ƙasa ba. Wai ƙashin ƙasusuwan nan ɗin ta tokare ta suke. Ta kwanta a ƙasa. Tokare ta suke wai yau ɗaya zai dai haƙura da ɗakin nan. Na ce dan Allah ku yi haƙuri kar ku ja min matsala. Kar ku ja min matsala. Ta ce wallahi Kwana za su yi mana ai da nisa.
Kwana suka zo kenan. Na gane.
Kin ga da nisa. Kuma suna so raka su kasuwa, daga kasuwa sai su wuce. Suka ce kuma daga nan za su je ganin 'ya'yan nan nawa tun da gari ɗaya ne.
Na gane.
To shikenan dare su fito a ɗaki suka ƙi fitowa.
Ta.
Da na tashi sai na je nema na shimfiɗa ni da shi a can na raba da su a nan ɗin. Na ce masa dan Allah da annabi ka yi haƙuri tunda dama gashi ana cewa jahilci ya kawai ga kuma abin da suka yi.
Ga wannan
Kin ga abu ya haɗu kenan.
Inja.
To fa nan ma to bai dai nuna min ɓacin ran ma lokacin tunda wancan yana ganin ta wuce kuma na zo nan nake da shi na rabu da su tunda ni ma na nuna ban so ba sun ƙi.
Kina ɗan
So sai ya rabu da ni. Nan mako ya je gidan ɗan uwan shi saboda tsabar wawaye ne da su da jahilcin nasu masu ya kai wai ɗakin kwana na ma wai a nan suka kwana. Ya je yake gaya ma ɗan uwan shi a nan kusa miki matar take gaya ma.
Matar ɗan uwa.
Take gaya mai aka yi kika basu? Na ce wallahi kin ji na gaya musu sun ce mun ai ko dole yau sai dai hakura ita ba za ta iya kwanciya a ƙasa ba. Kuma ba irin su fiye katifa ɗin nan haka bare in ce zan samu su. Dan har tambaye shi na yi ma ina katifa ka ta gauranci wai wani ya ɗauki.
Kin ga da ya bata da ta yi amfani.
Gidoga ce kawai ba wani tashi.
Dama a ƙasa yake.
Wallahi gidoga ce kawai.
A ƙasa yake kwana.
Eh.
Ki ji yau ɗaya kuma nan ba a samu gado ba za a yi daru.
Kuma ni ba ƙyale shi ne shi kaɗai ba wurin shi na dawo na rabu da su.
Ke ma da tabarmar kika dawo ku zauna tare.
Eh. Yawwa na rabu da su. To shikenan washe gari muka tafi na raka su can wurin 'ya'yan nan nawa suka je suka gansu sannan na raka su kasuwa daga kasuwa suka wuce gida. Shikenan to ana nan dai zama daɗi yau ba daɗi sai ran nan aka ce mun ki zo mu je in siyo miki kazar ki da ban siyo miki ba.
Ya ce.
Eh. So baban shi ne ke ta kiran shi ya zo ya ɗauko 'ya'yan shi.
Na gane.
Lokacin mun ɗan dai yi watanni sannan ma na fara laulayi.
Abin ya tabbata ke.
Yawwa na fara laulayi. Ya zo ya ɗauki 'ya'yan shi ina jin za mu iya yin wata 2 lokacin.
Ta.
Zo ya ɗauki 'ya'yan shi ya yi aure kuma ya yi shiru haka bai zo ya ɗauki 'ya'yan shi ba. Yake ta dai ɗan zuzzuƙe mai dai ya nace ya ce masa ga wani ƙanin shi nan zai taho zai haɗo shi da su.
To.
To ko dan 'ya'yan za su zo ne yake so ka in nuna ko ba na son riƙe su ko kuma bai shi ne zo mu je in siyo miki kazar ki da ba a siyo miki ba da ce to ka bar shi in ba ka da kuɗi ce a'a. Zo mu je aka je aka siyo sannan sai ike gaya min wai baba ya matsa yaran nan sai sun da ta toshe baki ce ina jin. To sai na ce to me ya matsala a ciki ka da su mana. Tunda ka yi aure da ai ba ka da aure ne isa aka kai su can kuma ka yi aure yanzu dole ya ce ka dawo da su. Ka dawo da su mana ce to shikenan gobe ma ai za su dawo. Insha Allah ya kai mu. Sai ga su kuwa suka dawo. Shikenan muna zaune a haka ba wata matsala ba komai. Yawwa i. Zai siya kayan abinci lokacin biyu aka kawo huɗu ne yaran nashi biyu aka kawo.
Sai aka bi.
Eh manyan. Sai aka kawo su da ɗan shekara 6 da ɗan shekara 8.
Maza.
Maza aka su. Shikenan muna zaune mu ba wata matsala zan musu wanka in musu wanki in yi abinci in musu shimfiɗa a can ɗayan ɗakin su kwanta a haka ba wata matsala in abu ya kawo na tsaraba za mu ci tare duka a wuri ba wata matsala ba wani damuwa. To suna ta zaune ba kuɗin sa su a makaranta makarantar da suke yi private ɗin. So bai da kuɗin da zai mai da su a lokacin har kuma an ɗan ci wata ɗaya fi haka suna sai nake ce masa to tunda ka ga ta gwamnati a bayan gidanmu ka ɗinka musu uniform mana su fara zuwa da zaman da suke yi. Allah ya kiyaye ɗana ya karatun makarantar gwamnati. Allah ya kiyaye sai ka ce ba na raye.
To.
Mu ce a to amin Allah ya kiyaye ɗin. Tunda sai aka gace to Allah ya kiyaye ɗin. Gara su ta zama ya ce to ya sa su a wata islamiyya a nan kusa. To sai yake cewa ita ma canja musu zai tunda ya ga alamar ba kula makaranta canza su zai yi a ita zai neman musu wata. So ana nan ya zo ya je ya gama magana da malamin makarantar da suke da kan su tafi za su fara zuwa. Suka gama magana za su fara zuwa aka canza musu islamiyya ita kan a canza musu islamiyya kai ita suke zuwa suka fara zuwa boko. To shikenan har azumi ya zo ni kuma laulayi ya ta'azzara. Yau lafiya gobe ba lafiya komai sai dai in yi kawai in daure. Zazzaɓi ne waye ba magani.
To.
Sai dai dan aika kemis a siyo min paracetamol ko kuma wani wannan dan sha haka in dan ji sauƙi. Ƙarshe dai na kwanta riris ciwo. Ga ba na iya cin komai, abinci ma dai in dafa musu Allah ba zan iya ci ba. Sai dai in samu dan siyo kankanan ₦50 in sha. Tun da fara laulayin kuma sai abu da yake da ƙaruwa. Fushi dai yau fushi gobe. Na zo na kwanta gashi ba ni da kuɗi da zan ce zan tafi kemis ɗin ma inda kaina ne amin. Sannan ya dawo ran nan a ɓaci, ki tashi mu tafi kemis. Muka tafi. Ina tafe ina ganin jiri tunda ban ci abinci ba ga wannan. Bana cikin tafiya kawai na zame na yanke jiki na faɗi. Ya juyo. Wannan wani irin shirme ne? Kawai kina tafiya ki wani faɗi ba za ki tashi bai kawo ta kamun tsawa gashi a titi fa a gefen titi.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Na samu na tashi na zauna na yi shiru, sannan na samu na ƙara lallaɓa na miƙe na tafi muka shiga.
To kana sane za ka faɗi?
Suka ce na ci abinci, na ce ban ci ba. Aka ce a siyo min miye, na ce kankana ita kawai nake iya ci a lokacin. Aka kawo min kankana na sha, sannan aka yi min allura aka ba mu magani aka ce sai an min ƙarin ruwa. Ya ce bai da kuɗi sai dai a bari a dawo. Shikenan da na dawo dai na ɗan sha sha magunguna na ji ƙwarin jikina a haka dai aka yi tafiya. So sai ce min i wai laulayin nan da kike yi yayi zafi, shi dama tuntuni shawarar da yake yankewa kawai a zubar da cikin nan.
To ya ce.
Eh, ya ce a zubar da ciki, ya ce mani i ya za a yi daga zuwa a yi aure ba a daɗe ba kuma mutum ya zo ya kama laulayi haka ba a ci amarci ba ba a yi waye ba kawai a zubar da cikin nan.
Ya ce.
Na ce a zubar, na ce to kawai dan wannan laulayin sai a sa a zubar da ciki tun farko me yasa yawwa tun farko me yasa in ma matakin hana yin cikin ne ba a ɗauka ba.
In kuma wani ya ƙara zuwa nan gaba fa?
Sai kuma da aka samu tukunna za a ce a zubar, ina laifin ma ka bari idan na haihu wannan ɗan a ce ko matakin ne a ɗauka a gaba.
A ɗauka a huta.
Yawwa. Ce ai ya ga wahalar da nake sha ne kuma bai nuna jin tausayi na ba a zahiri. Ba abin da ya dame shi da me zan ci, ba ruwan shi. Ko na ci ma ko ban ci ba kawai dai shi dai cikin ne ina ga a lokacin baya so.
Kawai shi dai a rayuwa.
Tunda kamar ko ya takura shi. Tunda me 'ya'ya yana da su. Kin ga ai yawwa shi ne nan gara ka ai wani yawwa.
Kin gani har huɗu? Kawai so ya ku ci amarcin ku ku ta tafiya dai a haka.
To kuma ciki ya zo dandana.
To zai nemo wadda ba wannan.
Ai a lokacin ma da bazawarar shi dan akwai lokacin da na taɓa duba wayar shi.
Eh.
Wai na ji yana ce mata ai ta yi haƙuri wannan kawai fa ya aure ta ne ba wai yana son ta ba ne matsa mai akai.
A wayar tashi kika gani.
A wayar shi a haka WhatsApp voice na WhatsApp.
Na gane. Buɗewa kika ke?
Na ji na ji i kallo muke yi sai saƙon ya shigo.
Me yasa kika buɗe?
Ya fita.
Ta na gane a wayarsa.
Kawai yawwa da saƙon ta shigo sai na bi har farko farkon saƙonnin nasa na waya nake gani.
Eh, na chat ɗin. Eh.
Wallahi ke nake so kawai wannan na aure ta ne amma lokaci yana nan zan aure ki ki kwantar da hankalinki kuma dama zan ga an kira shi a waya zai fice.
Waje.
Yawwa. Wataran kuma ka ga mutum yana ƙunci haka kawai ka rasa me kamai ban sani ba. To shikenan na ce to ni gaskiya ni tsalle na dire na ce ni ko wallahi ba zan zubar da ciki ba. Yawwa ko a layi na yi shi zan haƙura da kunyar sa in haƙura da wancan zunubin da na yi na aikin banzan da na yi na same shi in haifai akan a ce in zubar bare da aure na na ce ba zan zubar ba.
Da za a ji.
Sai fa abu ya ta'azzara. Rashin mutuncin yau daban na gobe daban. Cikin ma ya fara fitowa Allah in ya tashi sai ya hau kan cikin ya zauna.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
Eh? Naki cikin?
Cikin nawa ya hau ya zauna.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Numfashi ne ya ɗauke.
Ta.
Da ƙyar da zafin nama zan samu in ture shi in tashi da gudu. Ƙarshe na ce masa to wallahi tunda na ga yayi ba ɗaya ba ba biyu ba na ce to wallahi tunda kashe da kake so kai tunda ta ƙarfi zaka zubar da cikin. To tunda kashe ni kake so kai ko ni ko kai. Na ce mai haka.
Ta.
To sai ya tsorata sai ya kira wannan aminin nashi. A ranar fa da na gaya mai haka da safe sai ya kirawo shi wai ya zo ya mai shaida da abin da ya sa mai ni ce.
Ya gani. Ta.
Ya ce masa kaji kaji abin da yake mun. Zai babban kare ne ya zauna a ruwan cikin ciki ya fara fitowa.
Inna lillahi.
Ya hau kan cikin ya zauna.
Ta.
Ya ce to kaga ko ni ko ɗan cikin kenan. Sannan saboda ya ce na zubar na ƙi.
Gaskiya.
Sai na ce masa gaskiya baka kyauta ba. Ina laifin matan da haihuwa fara za ta yi da kai ka bari ta haihun tukunna.
Kamar dai da kika gaya mai ɗin.
Yawwa tukunna. Sannan ma in ma ko mataki ne za a ce a ɗauka duk da shi ma sai Allah ya ga dama.
Sosai.
Ce to amma ka ce kuma za a zuba kuma ka zo kana irin haka. Sannan sai jikin shi ya sanyi. Shikenan sai ya daina hawa min ruwan cikin a lokacin. Ana nan a haka dai da daɗi ba daɗi wata ran ma da azumi ne dai wata ran ma ne abincin ma ya ƙi ci ni kana ba iya cin dama nake yi ba. Haka nan dai zan ta yi dai in Wannan ɗan babban ɗan nan na ci ɗan wanko mu wancan kwanan zuba muku abinci, sai ce kar ka yi. Ya hana shi. Duk dai na rabu da su. Ba ni da iko in ce musu su yi kaza, sai aga kamar na matsa musu. Yawwa, ya nuna min bai kyauta ba akan da yake yi gaskiya. Yawwa, shikenan sai ya daina ɗin dai. To muna dai ta zaune a haka.
A inda kike wajen babban ɗansa.
Yawwa, yaran kuma sai ya tsara na sa su abu ya nuna baya so ko kuma kar su yi. To duk dai na rabu da su a haka har sallah ta zo. Yayi ɗinkunan shi, yayi wa 'ya'yan, ni bai mun ba. Ban ce masa kuma dan me ba. Isiyo nama na soya, ina soyawa ma sai ya zo ya ɗiba ya cika filet ya ce musu gashi nan su je su ci yaran. So da na gama suya, yawwa, suka zo, shikenan na gama suya na zo na kawo mai nama na ce gashi.
Yana ta dai koya musu wani.
Sai ya ce to a raba. Da yaran da komai a zaune na zauna na raba naman nan. To dama kan sallar sai na tambaye shi na ce masa ina so zan je in kawo 'ya'yana su yi sallah. Biyu ga sallah. Sai ce min to zai kai ni kan a azumin kenan. So sai na raba naman nan da nashi daban na 'ya'yan kowanne nashi daban da nawa, na yaran ma da nawa kai ɗaya na raba. Nashi ne dai ɗan fi namu yawa. Shikenan aka gama raban nama, ya musu wanka, na sa musu kayan sallar sai ya ɗauke su suka tafi yawon sallah. Shikenan ina zaune a gidan ni kaɗai. To ni ma da na shirya na yi sallah azahar sai na ce an je gidan ɗan uwan nan nashi. Shikenan na je take ce min oh na gansu da kunun aya tunda da suka za su tafi ma da na zuba musu kunun aya a leda tunda na a gora haka suka tafi da shi. Na gansu da kunun aya ai na karɓe ma ɗaya tunda a leda na zuba musu robobi uku su tafi da shi suna sha. Sai ta karɓa ta ce ai kwaye daɗi. Muna cikin gaisawa haka mijin nata yana nan yayarta ta zo ana gaisawa sai na ji waya ban daɗe fa da zuwa gidan ba. Sai na ji waya kina ina ne lokacin ya siya min wata ƙaramar waya haka. Kina ina ne? Sai na ce ina gidan wance. Don wulaƙanci sai ki rufe wa mutane gida ki tafi gashi nan mun dawo yaro yana jin kashi.
To.
Sai na ce ya haƙuri ga ni nan bari in taho. Sai na taho da sauri da sauri na taho kusa ne fa ya ci a ce ma ya ɗau babur in tunda a babur suke ko can ɗin ne ma ya kai yaron ya biya buƙatarsa.
Eh shi ne ko kuma wani guri ma tun daga.
Yauwa kuma ga ma bola na a kusa a banza ma yi suke yaran. Allah a banza ma yi suke yi.
Abola.
To dan dai sallah ce ko kuma me ya wannan sai na kwataho da sauri yayi kicin kicin ya ɓata rai ya ɓata rai na afuwa ya ranka shi daɗe. Afuwa yalla bai kai na kafata.
Me sa ki farin ciki? Me farin ciki?
Ya saka ni farin ciki ya ƙwace min duka farin cikin nawa gaba ɗaya da ya same ni da shi.
Ɗan guntun ba, ɗan guntun farin cikin ma kin
Sai da ya raba ni da shi gaba ɗaya.
Ta ɗan masa dai ɗan daɗi.
Yauwa ranka shi daɗe kaina a fusa ƙafata a yi haƙuri.
A.
Sannan suka shigo da yaran ya ƙara tamke fuska. Duk wannan kirarin da nake mai a banza ya ƙara tamke fuska ya rabu da ni. Sannan sai na ce zuwa fa na yi to da izinin wa kika fita. Kuma sannan na yi mantuwa sanda muka tare ya ce mun bai yadda da zuwa gidan maƙwabta bai yadda su zo mun ba.
Na gane.
Sanda muka tare farko farko kenan. Sai na ce to shikenan wai matar shi waccan ta azabtar da shi da tara maƙwabta a gidan shi bai da ikon shigowa don haka bai lamunta ba. Ya ce masa shikenan. To har a lokacin fa ban shiga maƙwabta ba. Muna zaune.
Shi wannan sallah.
A sallan ma ai ban shiga ba ƴan uwan shi ne fa wannan.
Kika je.
Inda na je din fa gidan ɗan uwan shi ne yake ta fushi in na mai magana ya man banza ko ya daka min tsawa. Sai na rabu da shi ni ma na mai shiru. Kin ga kuma ana yi gobe za mu je ɗauko ƴaƴan nan nawa kenan. Washe gari da safe ne wa yaran nan wanka. Suka na sa musu kayan sallan su ni ma na yi na shirya na ce mai ga ruwan wanka can ya ƙi kula ni. Sai na ce masa ka tashi ka shirya mu tafi mana kaga rana ta fara yi mu je mu ɗauko ƴan biyu. Sai cewa eh ni yanzu abin da nake so da ke ma ki manta da kin haifi wa'innan yaran.
Me ya ja haka ne?
To, ya ce.
Tun daga wani nan za ki haifa
Ta.
don haka ba za ki ba. Na ce ba za ni ba i.
Ɗauko 'yan biyu.
Sai na ce tab ita. Na ce ai ko a garin mahaukata ka auro ni gidan mahaukata kai ka auro ni ba za ka ce mun manta da wa'innan yaran ba kan in haifi wani yaran su na haifa. Don haka ba zai yiwu ba in ma za ka tashi mu je ka je in kuma ba za ka ba ne ni in tafi. Tunda na san hanya.
In ɗauko kayan.
Eh in ɗauko su. To na dai gaya miki dai ba kai kar ki kawo min yara gida.
Ha. Ki ai ba ka su zaki si sallah ba ai kin ba ka.
Na ce wallahi sai na tafi. Na ce mai ba sallah za su zo min muka yi da shi za su zo.
Kuma ka aminta kai alƙawari.
Ya amince shikenan na tafi na ce masa to ni kaga tafiya ta. Amma kai ne ba za ka yi ba ni na tafi. In kuma ba ka son su zo maka gida ne ko kuma kar in dawo ta nan ka kira ni a waya ka ce daga can in yi gida. Na ce mai haka eh na tafi.
Kika ce.
Na je kwa na tarar da an gama shirya sun da na faɗa a waya zan zo ɗauke su an shirya su an haɗa musu kayan su. Na je na ɗauko su. Lokacin fa abin da ake shekarar su uku yaran. Na je na ɗauko su muka taho ina zuwa kawai na sarar ya canja mukulli.
To, kin ga alama
Tafi gidan kenan, ya canja makulli.
Ba ma da tausayi.
Wanda na ɗauka ɗan buɗin arwa ma ya je isiyowa na manta ni dai a lokacin. Amma sabo na tara an saka shi ba namu ba wanda muke amfani da shi. Sai na nemi guri na zauna, ga makwabta na kusa ne ban taɓa shiga ba. Bari in shiga in ce musu zan zauna har idawo. Na ta zaune, wannan ta ce ruwa, wannan ta ce fitsari, wannan ta ce
Kuma ba yadda zaki.
To ban shiga makwabta ba, ya zan yanzu kuma kawai da wani matsala in je in ce musu gani ni ce wancan ta nan gidan. Kin ga ai da kunya.
Gaskiya da kunya.
Na ki shiga, na ce to ko dan na ce masa daga can ya ce min gidan ne, bai ce min daga can ba, in na zo na ga alama in tafi gidan. Har magarba ta kusa fa a lokacin ina zaune a ƙofar gidan nan tun 12:30 ana fara kiran azahar. Na zaune i.
Me ya ja haka ne?
Shikenan. Ba shi ba yaran duka, sannan na ce to ai shikenan, bari in tafi gidan.
Mu ma ai shikenan, lokaci yayi ma ji yadda aka.